Ga dai makarantun gwamnati sun fi yawan malamai, sun fi malaman da ake ba albashi. Ba girman albashin da ke kallo ba, a'a, na san bai da yawa, amma in kai comparing da na private school, an fi biyan malaman gwamnati. Sun fi karancin period, ana masu promotion da baki, ba a iya koraka daga aiki, amma kuma mun fi kin shiga aji. Ba haka bane? Malamin private school, aikin shi da baki yana iya shigowa proprietor ya ce, "Na sallame ka." Na biyu, kuɗin da ake bashi sometimes 1 over 3 na abin da ake baka. Na uku, bai isa ya ki shiga aji ba, sai ya ba da homework, sai ya yi marking, ba promotion, amma kuma ya fi dedication, ba pension, ba gratuity. To sai muka ga, to da ɗalibi shi da mi zai tsinana da bugu kadai shine constant. In yi laifi constant sai an buge shi, amma bai da constant tabbacin da za a yi mai lesson. Malaman makarantun gwamnati suke rubuta lesson note babu date saboda supervision. Of course we know. Ba haka bane? Everybody here knows we are guilty of that. We know. Mun je muna so mu yi training on record keeping. Na je wata makaranta da kaina, ga teachers attendance book, ƙarfe 8:30, no, 8, sai na rubuta 9:20. Duk wanda ya zo ya gani sai ya diba agogo, sai ya rubuta na gaskiyar 8:30, ba nau ba. Washe gari da na zo, 8 ta wuce, amma na rubuta 7 da minti 10. Kowa ya bi ne ya rika rubuta 7 da minti 10, saboda ita wannan ta yi masu daidai. Kun ga attitude ne, kowa ya san daidai, attitude ne kawai. So it means we can change. Kawai a cikin zuciyarmu ne mun sani. Ya kasance malami ko babu kowa a makarantar ya ɗauka cewa yanzu da aka kaɗa ƙararrawa, idan ban shiga ajin nan ba, yana cikin abin da ake biya na, ko babu wanda ya sani duniya, za a mutu kuma za a tambaya. You should know this, saboda in ka tsallake supervisor ko kana da wani a sama, za ki siya, but in the day after nobody can defend you. So sai mun rika kallon yin aikin da ya kamata at wannan level din is very important. Na biyu, wannan training din will continue every now and then, because kamin ka zargi mutum bai yi daidai ba, wani gudunmuwa ka bashi? So project din baya zargin kowa, ba mu dora mu kowa laifi. Duk sanda aka kawo report aka ce ba a yin kaza, sai mu ce, "Okay, call them, let's build their capacity, let's talk to ourselves," so that in the end progress ake nema. One is bigger than zero, although it is not 100, but one is bigger than zero. So we always want to achieve 0.1 progress so that we move. In the end, we cannot solve the problem 100%. We can only reach a limit and stop. So join us to write your name in history that you are part of the progress of the education of Katsina State children, at least. So what do we expect from you? All of this. Please help us maintain.